Ta wanda ne ke yake ji. Yau da gobe babban darasi, mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi. Idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje. Yau da gobe, yau da gobe,
Shigo mana.
yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji.
Shigo mana. Ya na ga kana tsayawa? Wannan gidan yana ɗaya daga cikin gidajen da mijina ya mutu ya bar min su. To, taho mu je.
Gaskiya Hajiya, ni ba zan iya ba.
Haba Abdul ɗina.
Ni fa a matsayin uwa na ɗauke ki saboda kin yi sa'a da mahaifiyata.
Abdul kenan. Ai ban ɗauka za ka iya wulaƙanta ni ba. Domin ina ganin duk buƙatar da na zo maka da ita, ina ganin za ka amince da shi. Kamar yadda ni ma ba zan iya wulaƙanta taka ba.
Ni ma haka, amma ban da wannan. Dan akan na aikata wannan laifin gwara mu yi rabuwar da ba za mu ƙara haɗuwa ba har abada.
Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje komai ya so cikinsa za ya zube.
Wannan shine kwaɗayi mabuɗin ɓacin rai. Na sai da halina a banza, amma buƙatata ba ta biya ba.
Lalace mai sai da wanda ne ke yake. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai, ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata maƙarƙashiyar lauje cikin naɗi in kuka bi.
Wallahi shi yasa nake jin daɗin kasancewa da kai, saboda ko ɓacin rai nake ciki, to insha Allahu sai ka sa ni na yi dariya. Ka ce min kana gane idan kana tare da mace, kana gane cewa wane irin miji ta dace da shi. To ni da wane irin miji na dace?
Gaskiya ne. Gaskiya da basarake kika dace.
Mashi bai hana. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe ba.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
A barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Allah, idan ba za ka damu ba, ina son ka ban minti 2 zan.
Zan yi magana da ita.
Wannan ai bai shafe ni ba, tsakaninku ne da ita.
To yanzu kai aikinka shine hasaso wa kowace mace mijin da ya dace da ita kenan.
Ƙwarai kuwa, shi ne aikina.
Hakan ma daidai ne.
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa
‘Yan mata, gurin ki fa na zo.
Don Allah mu tafi.
Ko wajen Corolla ma tafi mu ƙyale. Ranki ya daɗe. Zan iya tambaye ki?
Ina jin ka.
Ba na kokwanton cewa dole namiji za ki aura, tunda ba za ki zama daban da sauran mata ba. Amma abin mamaki, tunda nake da ke ba ki taɓa baiwa namiji damar magana da ke ba.
Zuciyata ce ba ta da yalwar da soyayya za ta samu matsuguni a cikinta. Hasali ma ban ɗauki wani abu da ya fi ta zama shiririta ba.
Soyayyar?
Shi yasa ko ƙawa ba na yi saboda kar na yi gamo da wacce za ta canza min ra'ayi.
Suna abotaka da haɗin kai, ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi ko kabi. Guda ciki shi ya tsaya wa guda, nauyin karatu ko ma na gida, sai dai ashe da bori.
Ai in faɗa miki, watan yaron nan sai da ya bari ƙololuwar buƙatarsa ta shiga cikin zuciyata. Sannan in gaya miki ya bijire mu. Ke ƙarshe ma sai a nan gurin ya tafi ya bani.
Hajiya kenan, to sai me?
Ai tun da muka rabu jiya har yanzu bai kira ni ba. Amma ina ji a raina zai neme ni da kansa kuma zai kawo kansa.
To, ki kira shi mana. Maso tsuntsu ai shi ke bin shi da jifa in ban da abinki. Kin kira shi ai ba wani abu ba ne, baki faɗi ba.
Ai baki san me na mai ba. Nuna mai na yi ban san darajar kuɗina ba. Na sakan mai kuɗi iya tunaninki.
Ni ko kina bani mamaki. Ni fa lokacin ina da aure ban yi irin wannan rayuwar ba. Ban ga amfanin shi ba.
To wai da nake da auren ina mijin yake? Yau fa aƙalla a ƙasar wata 8 kenan ban sa shi a idona ba. Sai dai fa mu dinga waya. To ai da ni ce a firi kamar yadda kike, babu abin da zai haɗa ni da sata hanya. Sai dai in je in sa kuɗi na in auro ɗan shila yaro mai jini a jika mu sha shagalinmu. Ai yayi, yayi kyau.
Sai ƙawata.
Gara ki min dariya tunda ba a kanki abin ya faru ba ai.
Naira yayi. A ɗaura ma kai ne ai.
Ke, ban tambaye ki ba, ina ku mutuniya?
Wa kenan?
Hafsa.
‘Yar haram kenan. Ai zan baki labarinta. Wai ke ko yaron nan naki zai zo? Har yanzu bai zo ba, kusan awa 2 kenan? Yana ta gashi nan gashi nan har yanzu.
Zuwa kai, ai tunda nake da shi bai taɓa saba min alƙawari ba.
To ai shi kenan. Ma ji ma gani. Kin ga yaron da nake baki labari. Hello? Eh, ina gida. To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Kin iya hannunki.
Juriya ta yi ƙawata, amma ba kowa yake iyawa ba. Kin san dama a baya na faɗa miki, komin daren daɗewa sai ya kawo min kansa.
Lallai kin iya hannunki.
In babu ke ko?
Shi ma ya zo, mu haɗu mu duka, mu ga abin da zai ture buzu naɗi.
To me zai ture ma buzu naɗi in ban da wahala?
Ai ko yau daɗi ne zai ture buzu naɗi.
Yasa nake son zuwan ki gidan nan in gaya miki.
Da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya, duk mutumin da yi giggiwa a gurin ba da kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe.
Nasarar gani, nasarar gani. Duk wanda kaga yana kiwo ungulu to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa, hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar gani.
Na rantse da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai taran fa ya oga, ga sawun baburin sanan taran fa ya oga. A wannan ake sa, wannan ake ce oga.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe ku danna kararrawa.
Wai kai Bala, wai kai da wani?
Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri. Daga yau sai yau babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka wallahi ranka sai mun kurwa sabaci.
Babu sana'ar da nake yi kawo, sannan ga talauci ya mana katutu, sannan gashi ba mu da cin yau ba mu da na gobe.
Wai kai mai isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka?
Kai ba za ka haƙuri da araban da aka baka ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai?
Ya za a ci a gama wannan abu?
Gadon dukiya ba illa ba ne, haka zalika amfani da ita ba illa ba ne, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara.
Basira ta yi ke ma ki yi, da wanne zan je? Umma, kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki, abin da zan wa mahaifiyata ta ji daɗi ke ma zan iya miki.
Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar gani. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai ba da umarni Ibrahim Shamu.
Ya fice ta bayan shamaki, to ya kake so mi ma?
Kai baka san wasa ba?
Wani wasa Alhaji, kai ka sani fa ina ganin girman ka, banda kai ne billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan, dan ka san aiki na baya kwana.
Wanda ya ba da umarni Sa'ad Maska. Nasarar gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba.
Banda abinka me za ka yi da ita? Ta tafi can tana yawan kama tasharta. Yau tana can, gobe tana can.
Ke idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki, sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar.
Dan da daɗe. Tirka-tirka tirke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin Zahiri ko Baɗini.
Duk abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo.
Zahiri ko Baɗini.
Ai Alhaji, ka san tamu ba irin tasu ba ce.
Allah ko?
Allah.
Amma wallahi Bara'atu, rayuwarki akwai abin mamaki.
Dalla ina. Ina ruwanki da rayuwata? Haka nake gani ya fiye min, kin haife ni ne, ke waye san me kike aikatawa?
Anya rayuwa ta yi a haka?
Ne jarabta ce ko kaddarar rashin sa'ar aihuwa? Shirin Zahiri ko Baɗini shine amsa.
Yarinya ce ni, ba zan ce na san irin ɗacin da uwa take ji a ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mama ki ya haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan?
Saboda yarinyar nan duk yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta.
Shirin Zahiri ko Baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited.
Ina kai ina 'yar tasha.
'Yar tasha?
Ƙwarai kuwa.
Safiya fa.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To menene kuma abin tsoro?
Ba tsoro nake ba Alhaji.
Wallahi abubuwan ne suka ɗan yi yawa ne.
Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya, ni yayarki ce, na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani?
Ba da umarni Malam Sa'adu Maska, Zahiri ko Baɗini coming soon.
Ya na kai ba ɗora abincin ba?
Kai ya ɗan mama. Zancen abincin siyarwa kan yau babu. Ai da tuni ma ya ɗan kusa saukewa. Ba jari mun cinye.
Yanzu haka a gidan nan banda ₦100 babu ko sisi a gida. Kuma ₦100 kaga ba za ta isa a yi cefanen abincin gida ba ma. To me za ta siya ₦100? Shi yasa na bar ta kawai idan Anisa ta dawo daga makaranta in ba ta ta sai abincin rana ta ci. Wallahi kuma kaga injin gashi nan ba lafiya. Inda a ce kalau yake ma dan cinikin da ake samu a yi in na yi niƙan shine nake samu in tada jarin ai. To inji ya lalace sai ya ci kuɗi da yawa, ina kuɗin suke?
Allah kyauta.
Ya haƙuri. Amin ya Allah.
Ni bala lallaɓa. Mu je mu ga abin da Allah zai yi.
Allah ya ba da sa'a.
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, haƙin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma ya fito waje komai ya
Ranki ya daɗe, ga wannan.
Ya aka yi ka san ina buƙatar su tun kafin na fito daga lansa?
Ai wannan kawai ya isa ki gane cewa ina gane kalar mijin da mace za ta aura.
Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai, ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata makarƙashiya.
Amma ta sannu ko? Na da yana so mai magana da ke amma ban samu damar hakan ba sai yau.
Guda ciki shi ya tsaya
Yi maganar ka.
Kyautar so na kawo miki, nake jiran tukuici.
Kada ka yaudari kanka, saboda lokaci na bai yi ranar da zan ba wa soyayya sakan ɗaya a cikin ta ba.
Yau da gobe, yau da
Dama ganin na 12 ta buga baka sayar da mukullin a daidai ta kuma na kira ka a waya, na kira ka a waya. Ba ta.
Ya za ka same ni a waya? Ai ba za ka same ni a waya ba. Ka san a cikin tashin hankalin da nake kwa masu babur sun ƙwace babur ɗinsu. Ina za ka same ni a waya?
Kamar ya sun ƙwace babur ɗin?
Kamar yadda na gaya maka, sun ƙwace mana. Sun biyo ni balas ɗin sati 4 ne ban kai musu ba, suka ƙwace babur ɗinsu.
Kai to ta aka ka bari aka biyo ka balas har na sati 4?
Kai dai tunda ta riga ta faru, ba a tone-tone, ka ban maganan nan kawai mu nemo wa kanmu mafita, mu nemi yanda za mu. In ba baka da sana'a kana cikin masifa a garin nan, kare ma ya fi ka daraja in dai na gidan alhaji ne.
Yanzu ya kake gani mu samu wasu kuɗin mu je mu haɗa mu ba su ko da kaɗan ne mu ba su haƙuri su ba mu mashin.
Ka rabu da su, ba za su karɓi kuɗi ba, ba ga yanda suka ɗau zafi ba, kamar za su sa hannu su da ke ni, ga mu kullun sun karɓa, amma yanda ka san za su rufe ni da duka. Kawai mu nemi wata mafita, amma yanzu mu ƙyale musu babur ɗinsu kawai. Kaga yanzu ka je ka ɗau kuɗi ka ba wancan, inda a ce baka ba shi kuɗi ba ai sai mu nemi wata hanyar mu samu. Shi kuma za ga yin sum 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 da shi munafiki da ka je nema haka da baki yana gaya ma Allah bai san shi ba, bai da alƙawari. Inda ka san mutanen can garin munafiki. Ba kuma ɗan haramun ne. Cinye wa mutane kuɗi yake yi, a ba a san ma me yake da shi ba. Sai ya gan shi kullum ka je yana ma wani sum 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 kamar zai gaya ma Allah, ba Allah ba ne a ransa. Yanzu ga shi ya mana layi.
Ko ci da sha haƙi ne babba,
Yanzu kai babu, ni babu. To yaya kenan?
Wallahi ni haka na kulle
Ina matar da ta ce za ta siya maka mashin?
Babu wannan magana. Amma in Allah ya yarda ko har Allah bai bani wannan mashin ɗin ba, zan bi ta wata hanyar.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin Umma.
Da haɗin kai ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata makarkashiyar lauje.
Mu ba za mu ƙara ƙulla alaƙar babur da kai ba. Kuɗin mu da muka baka su za ka ɗauka ka bamu. Amma gaya ma gaskiya.
Kamar yadda kuka bani ko kamar yadda ya bani? To kai da kake wannan hakiki, to kai da ka bani kuɗi, ko ka san lokacin da ya bani?
Ban baka kuɗi ba kuma ban san lokacin da ya baka kuɗin ba. Amma duk da haka ka sani ba zan bari ka cuci ɗan uwana ba, kuma na gaya ma, na ƙara maimaita ma wannan maganar. Kai ka gaya masa kayi tsuru da ido, ka gaya masa kuɗin ka zai baka ba babur ba, mun haƙura, mun haƙura ya baka kuɗin ka.
Ai Allah ne kaɗai ke da ikon yin abu yanzu yanzu. Dan ma ka yi haƙuri. Na san karɓe maka mashin da aka yi shine ya hasalo ka. Lokacin baka mashin ya zo.
Saboda girman Allah, ta wacce hanya zan gane ka kusa bani mashin? Tunda na tafi baka neme ni ba, sai yanzu nan da muka dawo ni da ƙwaro.
Ƙwarai kuwa, kaka da yadda ya tsara ka baya magana ɗaya. Zancensa ya fi ɗari, baya faɗar gaskiya.
A dole ne ai.
Dan ba za mu sake mu kuskure mu ba gurin nan ba sai ka sake mana kuɗin mu cas a nan gurin. Ko wuta kake haɗiya sai ka ba mu kuɗin mu za mu bar nan gurin. Kuma na gaya ma wannan maganar, don haka sai ka nemo su.
Cikinsa za ya zube. Yau da gobe bulala ce mai sai da wanda duk yake aji. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata maƙarƙashiyar